Shi ɗaukaka mu akan makaranta. Ɗalibai, bari in hore ku, ku yi biyayya ga malamanku, ku yi ta ɗa'a ga mahaifanku, don ilimin ku ya amfane ku wanda kun ka sani makaranta. Wanda ya yi ilimi ya huta, rahama ɗaya zai fuskanta, wata ran a gane shi da mota, ya ta shawagin shiga kwalta, har ya gina gidan shi shi huta, saboda ɗai darajar makaranta. Yanzu Zamfara za a ni kiranta, dole ne mu taho mu yaba ta, mu yaba ta akan tsarinta da ɗaliban da suke makaranta. An yaba ku akan Turanci, sannan kuma ga Larabci, ɗaliban ba mai iskanci, malaman ne adda mutunci da sun ka kare haƙƙin makaranta. Ɗalibai, ku bar shaye-shaye, san ku sha ga ƙasa ku ga maye, har ku kai ku ga ɓacin uwaye, har uwaye su zo da hawaye. Mi ka sa suka zo da hawaye? Saboda ba ku zuwa makaranta. Duk ɗan da bai cika tarbiyya ba, gun uba da kuɗi shike baba, radda bai da kuɗi sai gaba, ai da kowa bai shiga isa ba, to tun da ba a shi zuwa makaranta. Duniya ne ka so yi bayani, yanzu na zaka in yi bayani. Zuljala gwani ya nuhe mu, mu hankuri mu tsare makaranta. Yau ko ga mota ko bisa Honda, dole ni sai na tafi inda Gwamna Dauda Lawal Dare, tunda ya hau gwamna ya hidda kuɗi a ƙara shirin makaranta. Da firamare zai gyara, zo firamare zai gyara, kuma sakandare zai gyara, jami'o'i shi bi su shi gyara, a tura yara su tahi makaranta don su yi ilimin ƙur'ani, kuma ku yi ilimin zamani. Shugabanmu ka wanga bayani, Rabbana ya nufa da mu gane, mu bi su sau da ƙafa makaranta. Ba a aiki in ba ilmi, ba a aiki sai bisa ilmi, kanikanci sai mai ilmi, aikin asibiti sai mai ilmi, ba a allura ba ilmi, ba a hiɗa in ba ilmi, ba a jagora ba ilmi, shugabanci sai mai ilmi, ba a jagora ba ilmi, zauna ofis sai mai ilmi, jahili shi taho shi don mi, tunda ba shi zuwa makaranta. Yanzu mata zan hore ku, ku yi biyayya ga malamanku, ku yi ta ɗa'a ga mazajenku, don iliminku ya amfane ku wanda kun ka sani makaranta. Ɗalibai, haka ne ka horonku, ku yi biyayya ga malamanku, ku yi ta ɗa'a ga mahaifanku, banda zaluntar junanku, don iliminku ya amfane ku wanda kun ka sani makaranta. Yanzu Zamfara ka ji kiranta, zan yaba ta ko gwamnanta ga ƙoƙarin da shi kai makaranta. Yanzu Zamfara mun yi lamba, dole zan tahi wamba wamba, tunda ɗalibai su nan ba, saboda su ka tsare makaranta. Yara, ko ku taho da karatu, yanzu za a taho ai karatu, ku yi karatun komi taro, ku yi shi yadda aka yi makaranta. Malamin mu kan ga bayani, Rabbana ya nufa da mu gane, mu bi shi sau da ƙafa makaranta. Yanzu na yi kira ga matasa, duk da kun ka taho ku matasa.
Hankuri ku kai ku karatu, ku yi shi yadda aka yi makaranta, banda zaluntar junanku, don ilimin ku ya amfane ku wanda kun ka sani makaranta. Ni Aliyu ina can zaune, tun ɗazu ni kai ta tunani, ni maso manzon Allah ne, Rabbana kau mai rahama ne, shi taimake mu mu tsare makaranta. Zuljalale ka ba mu basira, yadda za mu taho mu bisira, mu yi karatu dole mu tsara ta yadda za mu tsare makaranta. Ga bayani rubuce ga nasi, ga bayani na ji ga fisi, yau mutum ko baya da sisi, shi hankuri shi tsare makaranta. Duk wanda ya yi ilimi zai huta, rahama ɗaya zai fuskanta, wataran a gane shi da mota, ya yi ta shawagin shiga kwalta, saboda ɗai darajar makaranta. Duk abin da ka kai biɗi ilimi, ba a komi sai bisa ilimi, tuka mota ma sai ilimi, gyara motan ma sai ilimi, ayyuka duka sai bisa ilimi. Jahili shi taho shi dammi, tunda ba shi zuwa makaranta. Yara za ni kira da ɗaya yanzu, dole na zaka na ya zaka yanzu, tun da dai aiki muka zowa, mu hankuri mu tsare makaranta. Kwamishinan ilimi na gane, shi biɗa ilimi wajibi ne, wanda baya da shi banza ne, wanda ke a gare mu kaɗan ne, ku taimake mu mu tsare makaranta. Dole da za ni faɗa ma, dole ne mu taho mu gaya ma, ɗalibi yau kowa na ne, su tsare da aka yi makaranta. Na ji Zamfara kun kiri taro, ɗalibai yau kun kiri taro, kun kirawo babba da yaro, na tsaya yau zan maku horo, ku hankuri ku tsare makaranta. Inda duk aka ce a yi taro, an kirawo babba da yaro, na ji kun zo ku yi wani horo, mu yi karatu ko mi taro, mu yi shi yadda aka yi makaranta. Yanzu mata za ni gare ku, dole ne sai na yi gare ku, dole in yaba harkokinku, tunda aiki gashi gare ku, na hankuri wa tsaren makaranta. Ba biyayya sai mai ilimi, ba aure sai kan ilimi, ko ibada sai bisa ilimi, a yi biyayya sai mai ilimi, jahila ta taho ta yi dammi tun da ba ta zuwa makaranta. Yanzu ga ilimin ƙur'ani, kuma mu yi ilimin zamani, mai gidanmu ka wanga bayani, Rabbana ya nuha da mu gane, mu hankuri mu tsare makaranta. Yanzu Zamfara kun ji irinta, na ji Najeriya na yabata, ɗalibanta suna bambanta saboda tarbiyyar makaranta. Tana da bayanin da zan faɗe shi ku saurara. Yanzu na ɗauko tambaya ni ka yau ku faɗa man, ina son magana wurin ga laihi ni ka tsoro. Idan ni fasa ta kuma a ce na cika tsoro, ina iya tauna ta don mutane sun yi taro. Mutane sai ina kiran ku yau in maku horo. Ina da bayanin da zan faɗi nan kusa gashi, ne ɗalibai na tafo yawan ƙara kiran ku. Ku roƙi gwani Rabbana da ya san sirrinku, tabaraka Allah shi ƙara ɗaukaka darajarku. Kuma mata zan fito yawan ƙara kiranku, biya aure ne fa ginshiƙin addininku, tsayawa ku kai idan mijinku ya tsaida ku, tabaraka Allah shi ƙara ɗaukaka darajarku. Ina da takaicin da ni zama uban da karatu, ina neman malamin da zai bani karatu, idan ni fara shi dole kawai in himmantu. Mu binciki ha ayyuhal mudassir mu karanta, mu binciki Allah kuma takasur mu nazarta, ga malamai zani yanzu su yi min fasararta. Ina son wa'azi rashin karatu ya cutan, amin ko da hakan gana hi mai gatan gatan.
Amin wasu ko sun yaba ni sai wasu sun ɓatan, da ni riƙe Allah Ubangiji shi zai cetan. Sadakallahu azim. Da barka da.